Bismillahirrahmanirrahim. Lube Bodara, kashi na 13. Lube ba ta taɓa sanin duk abin da Ɗanliti yake yi a kanta yake yi ba sai yanzu da Baba ta ce, "Lube, kina son Ɗanliti?" Cikin yarinta da rashin sanin meye so ɗin ta ɗaga kai alamar eh. Yeee! Duk suka hau ihu, su Mara da su Marawiya, don burinsu kawai a sha biki. Lube kuma burinta ta yi aure a siya mata alkaki da nakiya ta yi ta ci, a siya mata robobin ɗiban ruwa iri ɗaya, yau ta fita da wannan kala, gobe ta fita da wannan kala. Sun daɗe suna ta bidirinsu, sannan kowacce ta tafi gidansu. Washe gari Baba ta sanarwa da 'ya'yanta akwai Ɗanliti, yanda aka yi ta faɗa musu. Ali wanda ke ganin rashin dacewar a nemo Ɗanliti da maganar ya ce, "Ku gafarce ni Baba, da ni da Lube duk mallakinku ne, amma don Allah a bar maganar auren nan yanzu zuwa nan gaba." Gaba ɗaya suka rufe shi da faɗa. Sannu ubanmu, na ce sannu ubanmu Malam Habibu, watakan mu ba mu iya hukunci ba sai kai ko? Wai kai nan kana ganin cewa ka zagaye duniya ko? To auren za mu yi mata, na ga ɗan bantan uban da zai hana. Na riga na gama magana. Ta ƙarashe maganan tana ta haki da nishi. Baba Sa'idu ya ce, Kada ma ka ma bani mamaki Aliyu, watakan ka nuna mana mu ba mu isa mu yi iko da ‘yarka ba ko? Nan Ali ya dinga ba da haƙuri yana ta dana sanin maganar da ya furta. Lube da take laɓe tana jin abin da yake faɗa a kanta sai murna take yi za ta yi aure. Sai da ta ji Baba da Baba Lawan me zai ce tukunna sannan hankalinta ya kwanta. Musamman Baba Lawan ya nemi Ɗanliti cikin biyayya da ƙanƙan da kai Lawan ya ce, "Na taso ka rana tsaka." Ɗanliti ya ce, "A'a babu komai Baba, Allah dai ta sa lafiya." Lawan ya ce, "Lafiya lau, magana ce muka ji wajen yara game da kai da Lubabatu." Take Ɗanliti ya cika da murna ya kuma ƙanƙantar da kai ya ce, "Ba shakka an yi haka Baba, amma ban fara magana da ita ba, na ce sai na zo na nemi izini akan haka." Sosai Baba Lawan ya ƙara yabawa da hankalin Ɗanliti. Take Baba Lawan ya ba shi izinin zuwa ya gana da Lube sannan ya turo manya. Murna kamar za ta kar Ɗanliti yana tafe yana dariya da nishaɗi, babu abin da yake hange irin abin da zai samu a jikin Lube. Shagon Zayyad ya nufa don yi masa kyakkyawan albishir, ya tarar da shagon a rufe, ya wuce hayi gidansu. Gidan iyayensa ya faɗa ya je ya faɗa musu cewa an je a nema masa aure. Sun yi murna sosai don gadon gidansu ne yawan aure-aure. Tun da ya koma gida yake ta zumuɗi, Uwangale sai kallonsa take yi. Gajiya ta yi ta ce, "Mai gida, wai me ka samu ne haka kake ta wannan ɓarin jiki haka?" Ɗanliti ya ce da yake ta goge kaushi ya kalle ta kallon sorinki ɗin nan ya ce, "Taɗi zan je, ki shirya karɓar ƙanwa kwanan nan." Dariya Uwangale ta yi ta ce, "Wai taɗi, to sai ka dawo." Ya juyo sosai ya ce, "Ba fa da wasa nake miki ba, Alƙur'an aure zan ƙara Uwangale." Wani hantsulowa ta yi daga kan turmin da take girke a tsakar gidan, cikin isa ta miƙe tsaye, idanunta suka firfito waje ta ce, "Wallahi baka isa ba, baka isa ka ƙara aure ba. Idan ka ƙara aure wutar Allah ta ci ni. Ni za ka yi wa hihiya?" Ya nufo shi gadan-gadan cikin gushewar hankali. Gida ne mai tsananin tsawo, a dunƙule yake shi kaɗai a tsakiyar daji, ko tsuntsu ba zai gifta ta wajen ba. Wata ƙofa ce 'yar ƙarama gajeruwa a jikin gidan, da alama nan ne ƙofar shiga. Wasu samudawan ƙarti ne ke kai da kawo gidan babu ɗigon imani a idonsu. Wani ɗaki ne cike da yara ƙanana sai kuka suke suna zazzaune an yi musu aski irin ƙwal-ƙwal ɗin nan, ƙananun yara ne dukkaninsu tsirara suke. An kulle su a wani rami daga tsakiyar gidan kamar rijiya. Ƙofa ce ta shiga ta ƙasa, wanda a nan ne 'yan ƙungiyar nasu suke yin ta tsafe-tsafensu da sassan jikin ɗan adam. Daga nan ciki kuwa wasu ɗakuna ne a jere sun fi guda 20 tamkar cell. Mahaukatan mata ne a ciki, gaba ɗayansu ba su haura shekaru 20 ba, wasu da tsohon ciki suna zaune, wasu na surutai, wasu kuma suna nan zaune ba mai iya yin magana ba mm ba mm. Tun da ya je gidan Hajiya yake jiran Alhaji ya dawo, tun azahar suke ta hira da Hajiyarsa, sallah kaɗai ke tashin su, da an dawo za su ɗora. Duk da Zayyad shi ne ɗanta na fari, amma ta sake da shi tamkar aminai haka suke. Shi da mahaifiyarsa tun yana yaro a haihuwar Fahad ne Hajiya ta sami matsala wacce ta sa aka cire mahaifar gaba ɗaya. Shi ya sa ba ta da 'ya'ya da yawa sai guda biyu, Zayyad da Fahad. Kuma Alhaji Usman bai ma da ra'ayin aure-aure ne. Ba su tada hankali akan hakan ba, suka rungumi ƙaddara, Allah ya raya musu biyun nan, don sun san wasu ma suna nan suna nema ba su samu ba. Yamma sakaliya Alhaji Fahad suka shigo cikin jin daɗin ganin Zayyad ɗin. Alhaji ya ce, "Au, baka koma garin ba har yanzu?" Zamowa daga kan kujerar Zayyad ya yi ya ce, "Barka da dawowa Alhaji." Ya amsa, "Barka dai, ya iyalin?" Zayyad ya ce, "Duk suna lafiya." Alhaji ya zauna yana faɗin, "Bismillah." "Sannu da zuwa," cewar Hajiya. Ya amsa, "Yauwa Hauwa'u, ya gidan?" Ta ce, "Lafiya ƙalau. Ai tun ɗazu yake ta jiran ka. Ya dame ni, wai kana zuwa wajen doctor kuwa? Wai kana zuwa saboda Dr. Faruk? Na ce masa eh, ƙarshen wata kake zuwa medical check-up, amma gani yake yi ƙarya ne." Fahad da Zayyad suka gaisa suka sa dariya. Zayyad ya ce, "No Hajiya, ba haka nake nufi ba, kawai so nake na ji ya ake ciki ne kawai." Alhaji ya yi murmushi yana faɗin, "Kin san Allah Hajiya, Allah ne ya rufa mana asiri. Ba likita Zayyad ya karanta ba da mun kaɗe, don na san haka kawai ma zai dinga ɗirka mana ƙwayoyi yana faɗin na hana tsufa ne da ƙarin ƙuriciya." Duka suka sa dariya. Hajiya ta ce, "Haka ne kam Alhaji." Fahad ya ce, "Bari na kira Dr. Faruk ɗin, kaga shi zai faɗa yana zuwa ko akasin haka," ya faɗa yana danna waya. Ƙwace wayar Alhaji yayi yana faɗin, "Kin ji yara sun maida ni ɗansu." Nan suka yi ta dariya suka gama raharsu. Sannan Alhaji ya yi musu nasiha akan rayuwa da kuma riƙo da gaskiya a dukkanin sha'ani na rayuwa. Sai Magrib suka tashi, Fahad da Zayyad suka wuce store. Zayyad ya yi musu siyayyan kayan abinci, sauran kayan amfanin gida kamar yadda duk watan duniya, duk da baya gari amma sai ya turo Fahad ya je ya siyo. Tun da ya fara aiki ya ɗauke wa Alhaji wannan nauyin har yau bai daina ba. Tare da na gidansa ya siyo, a motar Fahad suka tafi. Sai da suka sauke na gidansa ya yi musu sallama don gobe yake son komawa Gulu. Suka yi ta sa masa albarka da fatan alkhairi sannan suka tafi gidansa. Fahad ya fara sosa kai yana faɗin, "Daman yaya akwai wata yarinya da muka daidaita. Ina son a kai min kuɗin aure, amma Hajiya ta ƙi wai sai na gama ginin gidana. Kuma wallahi ba ni da wasu enough money a ƙasa." Zayyad ya san inda Fahad ɗin ya dosa ya ce, "Ba sai ka mai da hankali ka ƙarasa ginin ba? Ina ka kusa gamawa." Fahad ya ce, "Kai ina, ai da saura. Ka ga fa ban sai doors da windows ba, roding da toilet stool, kuma babu cement ma. Amma wai yashi ne kawai." Murmushi Zayyad ya yi ya ce, "To lissafa, okay ya isa lissafin haka, maybe ma har da na yaudara." "A'a yaya, wallahi gaskiya na faɗa," cewar Fahad yana katse yayan nashi. Zayyad ya ce, "To shikenan, ka lissafa nawa ne sai na zai haɗa gidan sai ka sanar da ni." Da murna ya ce, "Yes, sai babban yaya. Allah ya saka da alkhairi. Tomorrow zan shiga kasuwa na ji kuɗin." Zayyad ya ce, "Me yasa baka faɗa a gaban Hajiya ba?"
A'a Fahad ya ce, "Wai ni tab so kake Hajiya ta ce bani da kunya na kai ƙaranta wajenka?" Kai kawai Zayyad ya girgiza ganin yadda Fahad yake mutuwar son aure kafin ya kai haka. Horn ya yi, Audu ya zo ya buɗe gate ɗin, don Baba mai gadi ya zaga bayi. Sannu da zuwa ya yi musu, suka gaisa sannan suka wuce. Kulu da Lube ya hango suna kuka. Lube na rarrashinta. "Me yaran suke a nan a wannan daren?" Ya faɗa yana kallon ƙofar shiga falon. Fahad ya yi parking, Zayyad ya sauko. A tare suke. "Sannu da zuwa." Bai amsa ba. "Me kuke yi a nan?" Lube da kanta ke ƙasa ta ce, "Kulu ce wai ita ma za ta tafi." Ya ce, "Kamar ya za ta tafi? Wani abun aka yi mata?" Kai ta girgiza, muryarta na tsinkewa ta ce, "Wai aure za a yi mata a garinsu." Jin haka ya sa ya ce, "Ku tashi ku shiga ciki." Fahad da Audu duk suka fara jido kayan abincin da suka zo da shi suna shiga da shi ciki. Humaira da tunda ta ji zo an sanar da ita zancen auren Kulu nan da sati mai zuwa za ta mayar da ita ga iyayenta, ta ji babu daɗi don tun tana amarya suke tare da ita da Balkisu. Yanzu ga shi duk an kwashe su, ta hau samanta ba ta sauko ba har yanzu. Kowacce ta nufi ɗakinta, shi kuma ya zauna falon. Fahad ya ce, "Ina mamana ne?" Zayyad ya ce, "Suna ciki kila Fahad." Fahad ya ƙwala wa Insaf kira. "Mamana, Insaf!" Suna kwance a gadon Humaira suna ta game ta jiyo muryar uncle ɗin nata. Da gudu ta sauko tana murna. Haka Affan ya biyo ta cikin maganarsa wacce ba ta fita sosai, shi ma yana "Uncle." Humaira da ta sha kwalliya kamar kullum da sauri-sauri ta ƙarasa ɗaurin ɗankwalinta. Shigar atamfa green ta yi fitted gown. Ta yi kyau sosai sai baza ƙamshi take yi. Ta sauko, shoe ɗinta na ba da sautin ƙwas ƙwas ƙwas. Ganin su duk a falon ta washe baki tana faɗin, "Sannunku da zuwa. Har da autan Hajiya kenan ake tafe." Fahad da yake wasa da Insaf ya ɗago suka gaisa. Zama ta yi kusa da Zayyad ta ce, "Sannu da zuwa dear, ya aiki?" Ya ce, "Fine." Tashi yayi yana faɗin, "Let me shower." Fahad ya ce, "Okay, ni ma wucewa zan yi. Sai mun yi waya." Ya ce, "Okay." Humaira ta ce, "Ka ma isa ka zo ka tafi baka ci komai ba?" Fahad ya ce, "Ni ina na ga cin abinci, na riga na ci na uwata, babu wajen da zan ƙara ci yanzu." Idon ta ne ya sauka akan ƙofar store. Ta ce, "Kut, a nan ka zube min, wa kake so ya shigar da su ciki?" Ya ce, "Mijinki mana, kin garƙame ƙofa, ta ina za mu zuba? Kwa ƙarasa aikinku ai." Insaf tana ta masa surutai, Affan ma na gwadawa. Tashi ya yi yana faɗin, "Ni zan koma, don ma ki gani Yasin ba zan yi muku wani aiki ba yanzu." 3K ya ciro daga cikin aljihunsa ya bawa Insaf ya ce, "Ga kuɗin break." Karɓa ta yi tana faɗin, "Na gode uncle, a gaishe min da mai ciwon ƙafa mai tafiya haka." Ta tashi ta hau gwada tafiyar Alhaji da sanda. Ya ce, "Kai, uban nawa kike wa haka? Ba ni kuɗina, na fasa yin kyautar." Dariya ta saka ta gudu sama. Humaira ta ce, "Insaf, Insaf, Allah ya shirya." Kai kawai ya gyaɗa yana faɗin, "Sai da safe anty." Kafin ta ƙara magana ma ya bar falon. Kulu, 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 Lubna, Lubna, Lubna. A tare suka amsa suna fitowa. Kallon fuskarsu ta yi kowacce rai babu daɗi. Tausayin Kulu ta bata. Ta ce, "Haba Kulu, meye kuke yi haka kuma? Ke da za ki yi aure kin ga Balki ga ta can ita ma ba kuma shiru kike jin ta. Ki daina, ba damuwa, insha Allahu da ni za a yi bikinki, ai kina so na je ko?" Kai ta ɗaga mata tana jin daɗin yadda uwar gidan nasu take da kirki da yakana. Abubuwan da take so ta tambaye ta, kunya ya sa Kulu kasa cewa komai sai ta kasa magana. Lube ta kwashe da dariya ta ce, "Ashe kina son auren kawai, irin gulma ce nan ce fa anty." Hararta Kulun ta yi sai da ta ga ta ware Ta ce musu kowacce ta je ta kwanta, gobe za mu shiga kasuwa mu yi wa amarya siyayya, sai da safen ku. Sai da safe suka yi mata, kowacce ta shiga ɗakinta. Har ya fito daga wanka yana jiran ganin ta shigo amma shiru. Insaf da Affan kawai ya gani suka faɗa masa Uncle Fahad ya tafi. Baya tare da yunwa don ya ci abincin Hajiyarsa. Falonsa ya zauna ya janyo system yana aikin shigar da bayanai. Kiran Badamasi abokinsa ne ya shigo ƙaramar wayarsa ya ɗaga da sallama. Badamasi ya ce alo, alo Zayyanu, kana lafiya? Ya amsa fuskarsa ɗauke da murmushi. Lafiya ƙalau Badamasi, ya garin? Ya ce sumul ƙalau. Goben za ku dawo dai ko? Alƙur'an cikin ciniki sai shige ka yake yi, ana ta neman maganin sauro, kowa ya zo sai dai ya nufi tiredan Hashimu. Gashi nasa kayan da shegen tsada, don Allah ka dawo. Ya ce insha Allah gobe zan dawo, kar ka damu. Badamasi ya ce yauwa, su ɗan Liti na gaishe ka, ka gansu nan muna tare. Zayyad ya ce ina amsawa, ni ma ina gaishe su. Na gode abokina, sai goben. Yauwa, ni ma na gode, sai ka dawo. Ya katse wayar yana faɗin Allah sarki, ya kusa ma barin garin gaba ɗaya. To masu sauraron mu, za mu dakata a nan sai mun haɗu a shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Kar ku manta ku dinga danna mana subscribe, like da kuma comment, sannan ku taya mu sharing